Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi wacce aka fi sani da Huguma ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ke kam, ai dole ke be shi. Ai masoyi bai da laifi sam a rayuwar masoyinsa. Ta nan kam ban ga laifinki ba. Daga haka ta yi gaba abinta, dab da za su shige sashin Hajja suka ci karo da Hafsat. Kun dawo kenan. Mun ɗan tsaya ma da yaya Zara tana ta koɗa masoyinta. Wai asibiti ya Haidar zai kai ta take neman ɗan rakiya. Wa zai je? Salma ta faɗa tana kama haɓa. A haba don Allah, ai kuwa bari na je na mata kara. Daga haka ta yi gaba da sauri. Zara ta bi ta da kallo tana son hana ta amma tuni ta yi gaba. Dole ta bar ta ta wuce sashin Hajja. Salma ta wuce nasu sashin tana son ta fara watsa ruwa sannan ta kai wa mamanta saƙon da Abban Gwammaja ya bata ta kawo mata. Tana tsaye tana gaya wa Hajja ta dawo sai ga Hafsat ta shigo. Kallo ɗaya ta yi mata ta sheƙe da dariya. Allah ya ƙara, hala an tallo ƙeyarki ne. Cikin fuskar takaici ta bata amsa tana miƙewa saman doguwar kujerar Hajja. In dai ƙeya ta ma, inda ƙeya ta ma ya tallo kawai da da sauƙi, yarfa ne kawai a gaban Abu Sufyan wato abokinsa. Dariya sosai Zara ta sha har da buga ƙafa ta samu abin tsokana. Bata ƙyale ta ba har sai da ta yunƙura ta kai mata dundu sannan ta wuce ɗakinta da gudu. Hajja na musu addu'ar shiriya. Cikin kwanakin hutunta ta yi hutunta kamar yadda ta saba cikin ahalinta. Sai dai abu ɗaya da ya mata tarnaƙi a wannan hutun, ya kuma zame mata baƙon lamari wanda bata saba da shi ba, shi ne rashin samun cikakken lokaci daga wajen Nuruddin. Daga wajen Nuruddin. Duk wasu ƙa'idoji na ya Haidar da matsinsa sam bai dame ta kamar yadda take samun rashin cikakken lokaci tare da Nuruddin ɗin ba. Ko da yaushe cikin bashi uzuri, ko da yaushe cikin bata uzuri take a ko da yaushe cikin bashi uzuri take a karan kanta. Ba ta son ko ɗaya zuciyarta ta tuhume shi tunda a da ba haka yake yi ba. Kwanaki 3 duka-duka suka rage hutunsu ya ƙare su koma makaranta. Ana ta mata shirye-shiryen komawa makaranta kamar kowane lokaci. Haka nan ita ma ta haɗa kusan duk abin da ta san za ta tafi da shi sai dai duk wani abu da take yi jikinta a sanye yake. Saboda taɓarɓarewar tarayyar ta da Nuruddin wanda har yanzu ba ta san dalili ba, ba ta san me ya kawo hakan ba. Ba ta minti 10 cikakke ba da wannan tunanin a ranta ba. Hakan ya janyo rayuwar walwala da karsashinta. Hakan ya janyo raguwar walwala da karsashinta. Da yammacin ranar suna sashin Abba Babba ɗan Malela suka haɗa, Nadiya na kicin tana musu. Mama na ta mitar su yi su gama za a ɗora abincin dare. Saura na zaune a falon suna hira, Hafsat na yi wa Zara kitson komawa makaranta. Duk wannan hirar da ake yi Zara na jin su rabin tunaninta yana kan Nuruddin, wanda a baya duk lokaci irin wannan da take gab da komawa makaranta ba sa rabo da yin waya, haka nan baya gajiya da aiko mata da siyayya na abubuwan ƙwalama don tsarabar komawa. Duka ba wannan ne ya dame ta ba kamar rashin jinsa da kuma rashin samun kulawarsa a gare ta kamar baya. Duk sanda ta masa ƙorafi yakan ɓata lokaci yana rarrashinta kan cewa busy ne masa yawa ta masa uzuri, yana son ya kammala ne komai zai daidaita insha Allahu. Yadda yake lallamar nata ya ɗan sanya take samun relief kaɗan. Suna tsaka da kitson wayar tata da ke tsakiyar cinyarta ta ɗauki ringin tuni ta gane waye saboda kiɗa na musamman ta saka masa. Ɗan ƙwace kanta ta daga hannun Hafsat cikin hanzari tana cewa ina zuwa. Ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin sa Hafsat. A gyare kuma a tsaftace ɗakin yake kamar yadda kusan dukkaninsu haka aka horar da su sanin muhimmancin tsafta. Duk da girman gidan da girman kowane sashi amma zai yi wuya ka shiga ka tadda ƙazanta. Salma ce kawai a ɗakin da alamar ita ma waya take sai ta sami gefen katifar ta zauna tana amsa wayar. Ta ji daɗin kiran don bata tsammace shi a lokacin ba kusan minti 30 suka ɗauka suna waya kafin su yi sallama ta koma wajen Hafsat. Ta tadda an gama ɗan malelen ita kaɗai ake jira. Hannunta kawai ta ɗauraye ta zauna suka soma ci suna hira. Sun kusa rabi. Sun kusa rabi mai da yaji ya ƙare don haka Zara ta miƙe da plate ɗin a hannunta tana cewa bari na ƙaro mana. Momi da ke zaune a falon ta ce ehe wannan ɗan malelen kawai kun tarke shi ne don ku cinye wa mutane yaji idan an ce ku daka kuma ku dinga guduwa da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Za mu daka momi, bari mu ƙoshi dai, suka faɗa. Ɗan malelen ne baya tafiya sosai idan babu yaji, cewar Zara da ta tashi. Da ta doshi kicin da babban tire a hannunta. Tana sanya ƙafarta cikin kicin ɗin babu zato ba tsammani ta ci karo da shi. Sanda yake ƙoƙarin fita ita kuma tana yunƙurin shiga. Gaba ɗaya farantin hannun nata ne ya kife tun daga gaban rigar shi zuwa saman ƙafafunsa. Duka ɗan malelen ya masa ado a gaban riga da takalmin shi. Dukkansu suka ja baya shi da ita. Kallon jikin nasa ya soma yi daga sama har ƙasa. Zallar ɓacin rai yana bayyana saman fuska da idanunsa yayin da ita ma tsoro ya ɗarsu a ranta. Saboda ba ƙaramin aika-aika ta yi masa ba. Farar shirt da ash ɗin trouser ɗin jikinsa gaba ɗaya manja ya sauya musu kama. Kallon da ya watsa mata ya sanya ta ja baya da sauri. Take jikinta ya ɗauki rawa saboda ita kanta ta san ba ƙaramar ɓarna ta yi masa ba. Are you mad? Ba ki da hankali ne? Wace iriyar mahaukaciyar ya? Sautin muryarsa da ke fita cikin kaushi da fushi ta katse. Sanda muryar mama ta ratsa tsakani tana faɗin a'a Haidar. Waiwayawa yana ƙoƙarin haɗiye fushinsa ya dubi maman. Yana wani irin abu saboda yadda ranshi ya ɓaci. Hala karo kuka ci. Ke Inna Wuro ungo, ba shi wannan ya rage na rigarsa. Ta faɗa tana miƙa mata wani towel. Ina zuwa, ya ɗan faɗa a zafafe bayan ya dubi maman ya taka ya nufi ƙofa ya fice. Ta falon ya ratsa don isa sashinsa cikin rashin sani saboda yadda ran shi ke a ɓace ba zato ba tsammani ya fatali da sauran wanda suka bari a cikin faranti. Hafsat ce ta ajiye shi daga gefenta. Nufinsu idan sun cinye wancan sai su ƙara take ya fantsama har saman takalmin nasa dai. Duk falon yayi kowa tamkar an yi ruwan sama an ɗauke sam ba su san yana gidan ba, da ba su tarki yin ɗan malela ba. Dukkaninsu sun san halinsa. Ya tsane shi wai kayan ƙazanta ne tsantsaminsa yake kuma ba tun yau ba haka yake. Mari kawai ya kai wa Hafsat da farantin da ke gabanta. Wani huci ya bi ta gefen fuskarta duk da cewa ta samu ta kauce amma sai da ya ɗan same ta. Uban waye ya yi wannan abun? Ya tambaya cikin ɓacin rai yana nuna farantin da ya yi nasa waje. Kasa amsa masa suka yi saboda ba su da amsar bashin. Ok, ba ku da bakin magana ko? I will deal with you. Ya faɗa yana gyara tsayuwar shi kowacce sai da cikinta ya ɗuri ruwa. Har Inna Wuro da ke kicin. Gashi mama ta fita ta ƙofar baya bare ta ji abin da ke faruwa ta yi masa magana. Sallamar Zara ce ta ratsa falon cikin sanyin nan nata sanye da hijabinta har ƙasa mai hannu da maɗauri. Hannunta riƙe da jaka fuskar ta wadace da murmushi da kuma alamun jin kunya take duban Haidar da ke tsaye tsam. Bata ankara da abin da ke wakana ba sai da ta taka ɗan malilan da ya fantsama saman doormat. Ta kuma tsinci muryar Haidar ɗin yana ba su umarnin dukkaninsu su wuce zuwa farfajiyar gidan. Ko ba a gaya mata ba ta fuskanci akwai matsala. Ta san kuma halin kayanta, don haka ta ƙaraso gaban shi tana ƙunshe dariyarta. Bayan ta gama satar kallon su suna roƙonta da idanuwansu da suka raina fata, kan ta nema musu afuwa. Ƙasa-ƙasa ta yi masa magana ba tare da sun ji me ta ce ba. Idanu ya ɗan zuba mata shi ma na 'yan sakanni. Kallon da ke narkar mata da zuciya ya kuma sake sanya mata tsananin ƙaunarsa a zuciyarta. Wani sanyi ya mamaye ilahirin jikinta sai ta ɗan lumshe ido kaɗan tana kau da kanta cikin murmushi. Takawa ya yi a hankali ya nufi ƙofa ya fice daga falon. Wani irin ihu suka saki gaba ɗayansu. Ta musu nuni da yatsa zuwa ƙofa da sauri sai kowacce ta saka tafin hannunta tana toshe bakinta gami da raba idanu. Suna tsoron kada ya ji su kashinsu ya sake bushewa. Karo na biyu ihun ne ya jawo hankalin Inna Wuro. Ta ɗauko farantin da sauri ta fito. Wallahi an yi babu ke sista. Salma ta faɗa da sauri tana dariya. Sai da Inna Wuro ta fito idanuwanta duk a waje ta ce, ai na gode wa Allah da aka yi babu ni ɗin. Ina kicin ina muku jaje da addu'ar Allah ya rangwanta muku izayar da za ku sha yau. Dalla banza ba wannan ba, ke kin ga wani sin da aka yi yanzu tsakanin ya zaki da ya Zara? Gaskiya ne da ake cewa soyayya ke sawa mai ƙarfi ya sunkuya saman gwiwoyinsa. Bata tsaya ba sai da ta ƙwace mata yadda aka yi. Zara na kai mata duka tana ba na son sharri fa ba na son haka. Allah ya Zara ki ba mu sirrin. Dama akwai sanda ya zaki zai rusuna haka? Murmushi kawai ta kuma bin su da shi da ta ga abin nasu ba na ƙara ba ne. Sai da suka gama zolayarsu san ransu sannan ta gaya musu abin da ya shigo da ita. Gida zan wuce, mama nake ta nema in yi wa sallama.
Ta ɗauka na ɗaga da tafiyar to kuma yanzu da na ɗaga da tafiyar to kuma ɗazun Abba ya dawo ya ce yana son ganina, duk da Umma ma ta ce sun yi waya ta gaya mata. Kai ya Zara, har tafiya? Cewar Inna Wuro da ta ajiye farantin tsakiyarsu. Haba, ina laifi kukan? Kun taɓa min kara ne ma kun zo kamar haka? Murmushi Inna Wuro ta, ni dai a yi min uzuri, ba mazauniya ba ce, i amma kuna samun hutu ko? Zan zo, ki kwantar da hankalinki. Tattara numfashin Zaran tana dariya, Allah ya sa da gaske ne. Ta faɗi ita ma tana miƙewa. Bari na shiga na fito. Zaran ta faɗa tana yin gaba, yayin da su kuma suka ci gaba da shan ɗan malilansu suna tattauna abin da ya faru yanzu da sa'ar da suka ci yau ba su sha punishment wajensa ba. Allah ya cece su. Dab da magariba suka gama kitson, kowacce ta soma miƙewa, wasu na yin sassan su, wasu kuma na haramar ɗaura alwalar sallar magariba. Ita da take fashin sallah sai ta wuce ɗakin su Hafsat ta yi kwanciyar da saman kafet bayan ta ɗauko wayarta da ta yi full charge ta kunna data. Suna da matsalar network na MTN wani lokaci. Amma a lokaci irin wannan akan ɗan samu ƙarfin network. Bayan ta kunna sai ta ajiye wayar gefenta, ta miƙa hannu tana sake ɗauko fulo ta ƙara saman kanta yadda za ta ji daɗin kwanciya sosai. Kamar kowane lokaci inbox na Nuruddin ta fara dubawa. Last seen ɗin shi 5 minutes ago, amma ga mamakinta ba ta tar da saƙonsa ko da na sallama ba. Abin ya fara ɗaure mata kai game da lamarin halin ko in kula. Ga shi ba wani isasshen lokaci ne da ita ba bare ta bibiyi komai ta ji inda matsalar take. Nan da jibi zuwa gata za ta koma inda ta fito. Gaba ɗaya sai ta ji ba ta sha'awar hira da kowa. Madadin ta kashe data ɗin ta sauka, sai ta shiga wajen status ta fara bin status ɗin mutane tana kalla. Wani ya bata dariya ta murmusa, wani ya bata haushi. Wani kuma ta yi tsokana, aka yi ta turawa wanda ya ɗora status ɗin. Kwatsam! Sunan Nuruddin ya bayyana bayan ta gama kallon status. Bayan ta gama kallon status ɗin wata ƙawarta a islamiyyarsu da take zuwa duk sanda aka yi hutun makaranta zuwa sanda za su koma. Wani irin zabura ta ta miƙe ta zauna daram tana raba idanu. Zuciyarta na wani irin bugu. Ta bi wayar tata da ta suɓuce daga hannunta saboda miƙewar da ta yi da hanzari da kallo. Kamar mai tsoron wayar haka ta miƙa hannu ta sake ɗauko wayar a karo na biyu. Bugun zuciyarta na sake tsananta. Addu'a take cikin ranta, Allah ya sa idanunta gizo suke mata, Allah ya sa sake-sake ne na zuciyarta. Sai dai duka fatanta bai zama gaskiya ba, dan sauran hotunan har sun buɗe kansu da kansu. Cikin rawar jiki ta fara komawa da baya ta fara ɗaga hoton farko. Nuruddin ne shi da wata budurwa, wanda kallo ɗaya kafin ka kai ga karanta rubutun da ke ƙasan hoton zai gaya maka tabbas ango da amarya ne cikin yanayin hotunan nan da ake kira da pre-wedding picture. Rubutu ne a ƙasa kamar haka: save the date 22 insha Allah. Wani karkarwa hannayenta suke kamar wadda aka tsoma cikin ruwan sanyi, tana ci gaba da buɗe hotunan ba tare da ta iya tsayuwa ta duba rubutun da ke ƙasan kowane hoto ba. Abin da ta iya dubawa shine lokacin da aka ɗora, 6 minutes ago, kenan shi ya ɗora da hannunsa da kansa tunda sanda ya sauka da sanda ya ɗora tazarar minti 1 ce. Hafsat ce ta shigo tana dariya abinta riƙe da hijabi tana ƙoƙarin sawa. Da alama daga waje ta baro abin da ya bata dariya. Sam bata lura da yanayin da Inna ke ciki ba sai da ta ji tana kiran sunanta da wata iriyar shaƙaƙƙiyar murya tana ya fito ta da hannu. Ƙarasowa ta tana duban ta, ba wanda ya iya magana cikinsu sai wayar da Zara ta miƙa mata cikin rawar murya tana cewa, duba min dan Allah. Daidai idanuna suke gane mun. Hannu ta sa ta karɓi wayar, hoto ɗaya tak ta kalla sai ta koma saman ƙafafunta ta zauna. Ita ma ta ci gaba da kallon hotunan cikin matuƙar mamaki da sanyin jiki. Kalamanta a sanyaye ƙwarai ta ce, Nura ne Zara, Nuruddin ɗinki fa. Rasa abin da za ta yi gaba ɗaya ta yi, sai kawai ta sa duka tafin hannunta biyu ta rufe fuskarta da su kamar wadda ba ta da muradin ganin duk wani haske da ke cikin duniya. Tana jin kamar ana yamutsa ƙwaƙwalwarta. Daidai sanda Salma ta shigo da sauri Hafsat ta ce, yauwa zo ki gani don Allah, zo ki taya ni gani. Da hanzari Salman ta karaso tana amsar wayar daga hannun Hafsat. Wani ashar Salman ta ɗura da yake ita ɗin bata kai haƙurin Hafsat ba. Ta lalubi waje ta zauna tana cewa, me ke shirin faruwa kenan Zara? La kinga.
Ana goge hotunan daga status, sun yi disappearing gaba ɗaya, ta faɗa tana kallon Hafsat tare da nuna mata wayar. Tabbas goge su aka yi don ba a fi minti 10 da ɗora su ba. Bai ci a ce har lokacin saukar su yayi ba. Me Nuruddin ke nufi? Tambayar da ba ta da amsar da ta cilla mata ita ta sanya ta sakin wani irin kuka mai ciwo. Kukan da ya ɗaga hankalinsu gaba ɗaya. Lokacin ne Yasira ita ma ta sako kai cikin yanayi na tsoro ta isa wajen tana tambayar su abin da ke faruwa. Ba su kai gaba ta amsa ba kira ya shigo wayar Zara. Duk da bata duba ba, ta san me kiran. Salma cikin fushi ta ce, "Bari na ɗaga na ji ɗan gidan marasa mutuncin me zai ce." Kai Hafsa da Yasira wadda bata san ma ainihin me ke faruwa ba suka ɗaga mata. Ta ɗaga wayar ta saka ta a handsfree ta shiru ba tare da ta ce komai ba. Muryar Nuruddin ta bayyana, "Dear. Dan Allah kar ki hukunci da abin da baki san ainihin menene ba. Ki bani dama in yi miki bayani please." Ai kar ka damu. Saƙo ne ka bayar ya kuma iske inda kake so ya iske. Yo me yau kuma wani abun damuwa a ciki? Ka ci gaba da shagalinka kawai, amma ka sani in dai da haƙƙin Zara a wuyanka, Allah sai ya mata sakayya. Ki tsaya ki ji dan Allah, wace ce? Hafsat ce ko Yusra? Ban sani ba. Ɗan gaba da rainin hankali, kar ka sake kiran wannan lambar. Ƙit! Daga haka ta katsewar wanda kafin ta kuma cewa komai wani kiran ya sake biyo baya. Haka suka sanya wayar gaba, kowa ya rasa abun taɓukawa. Yana ta faman kira ba ƙaƙƙautawa kamar yadda Zara ke kuka ita ma babu ƙaƙƙautawa. Yasira ce ta karɓi wayar daga ƙarshe bayan sun zayyana mata abin da ke faruwa. Ta kashe ta gaba ɗaya, har cikin zuciyarta tana jin wani irin suya da ɓacin rai. Wannan wace iriyar yaudara ce haka kai tsaye ta rashin mutunci da cin fuska? Yana sane ma ya posting hotunan a status ɗinsa. Abin da ya fi tsaya musu a rai kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.